Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da saduwa da ku a wannan hili na musamman inda za mu yi wata tattaunawa ta musamman da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tiani, a kan sabon lumfashin da ƙasarmu ta samu a sakamakon juyin mulkin da ya wakana a ƙasar nan a ranar 26 ga watan Yulin da ya gabata. Kamar yadda kuka sani, yau watanni 2 kenan da ƙasarmu take gugurmayar tabbatar da cikakken 'yancin kanta a huskar duniya da kuma ƙwato dukkanin haƙƙoƙin da aka tauye mata yau shekara da shekaru, a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa da jami'an tsaron ƙasarmu suka girka da kuma gwamnatin wucin gadin da ta biyo baya akan haka. 'Yan ƙasa da dama sun fito sun ba da goyon bayansu a cikin wannan tahiya. Amma a yau mun shirya wannan tattaunawa ne da shugaban ƙasa, shugaban Majalisar Ceton Ƙasa, Général de Brigade Abdourahamane Tiani, saboda sanin ina aka kwana, ina aka tashi a cikin wannan gugurmaya ta yau. Shugaban ƙasa, assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Kamar yadda na bayyana yanzu a muƙaddama, abu ne sane ga kowa yau a duniya cewa tun a ranar 26 ga watan Yuli, jami'an tsaron ƙasar nan a ƙarƙashin jagorancin ku, a ƙarƙashin jagorancin Majalisar Ceton Ƙasa, suka kama ragamar mulkin ƙasar nan. Kuma a cikin jawaban da kuka yi zuwa ga 'yan ƙasa, kun sha nanata cewa ga dalilan da suka sa aka yi wannan juyin mulki. Yau muna ganin cewa lokaci ya yi wanda za ku yi bayani da harshen Hausa, saboda mafi yawan 'yan ƙasa na birni da na ƙauye su fahimci menene manufa, ina aka dosa a game da wannan sabon lumfashi da ƙasarmu Nijar take tinƙaho da shi a yau.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina yi ma godiya da wannan dama da ka ba mu, ko da an ɗauki lokaci yau wajen wata 2, amma dole ne mu gaya ma 'yan ƙasa ga harshen da za su ji, duk da mun yi shi ga Turanci, menene dalilin da ya sa mun ka juye mulki. Amma kan ni ba da amsa ga tambayarka, ina kai wa ta'aziyata ga sunana, ga sunan abokan tahiya, ga sunan 'yan ƙasanmu duka, ga uwaye, iya da matan waɗanda sun ka rigai mu, sojawa da farar fulla. Allah ya ji kansu, Allah ya rahamtashe su. Muna kai wa godiya ga 'yan ƙasar Nijar da aminai na ƙasar waje da sun ka tashi sun kai tsaye, tsayen turmi, sun ka kawo muna goyon baya bisa kai ga wannan sabuwar tahiya. Dalilan da sun ka sa wannan juyin mulki suna da yawa, amma sai dai a yi kwatamci, a ɗauki biyu ko uku a gaya ma jama'a. Na farko, ko da ba sabon dalili ba ne, tunda ɗan ƙasa duka ya san abin da ke ga wakana, shi ne na gurɓacewa tsaro cikin ƙasanmu. Banda tsaro ya gurɓace, sai ya ƙara rikicewa gaba ɗai, ya kai wani wurin da in ba da an ka kare ba, da ba a san ba inda yau tahiyar nan za ta kai mu. Na biyu shine kuma na handama da babakere. Abin ƙasa, abin 'yan ƙasa ya zamanto abu ne da ba a tada, ba a kewayawa. Mutum guda sai ya kwashe abin miliyoyi na mutane. Shi a wannan maharin hitowa da mun ka yi, mun ka ce to wannan tahiya ya kamata a tsaida ta, in ba son muka yi wata rana ba mu tashi, ba mu da ƙasa, ba mu da 'yan ƙasa. Don ta'addanci zai tsanani, tsananin da zai yi kuma shugabanni suna gani suna rufe ido, ko suna gani sojawa na ba su mahita, amma suna walwalewa. Kenan abin shi ya sa mun ka ce a tsaida shi. Kowa ɗan ƙasar Nijar, ko cikin ƙasa kake ko waje kake, ka san da harkar cin arzikin ƙasa, mutane 'yan kurakurai Sun kame arzikin ƙasa sun maida shi kamar gado. Yau in a je a lisaha ne ɓannar da an kai bisa kai ga arzikin ƙasa, Allah ɗaya san iyakarta. Amma masha Allah, kuma insha Allah za mu ɗauka matakai, wannan abin sai ya zama tarihi. Shi a amsar da zani baka bisa kai ga dalilan da sun kasa mun kai wannan juyin mulki.
Na'am, mai girma shugaban ƙasa, dangance da waɗannan.